أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yanwa al'umma manzala sallallahu alaihi wasallam, mun daɗe ba mu yi fatoyi ba, kuma wannan sababi ne wanda ya kasance rashin lafiya ne, amma muna fata soke ya samu zam ci gaba da fatoyin wanda muna fata zai mana amfana nan duniya da lahira, domin ba zai yi ba rayuwa shi da sanin Allah da manzan Allah, suna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da ƙauna annabinsa da binsa sau da kafa. Shi sa yanwa a ringa tura tambayoyi masu albarka wanda kowa zai karo a kai. Mun koma kenan za mu ga bin sannu sannu da wanda ke tambayoyi, kuma insha Allah za a gan cewa an bi shi sannu. Kuma nan gaba akwai littattafai da mun targe masu, za a ringa karanta su da an rubuta su da Hausa, amma za a ringa karanta maku a rubuce ne, za a ringa karanta maku kuna jinsa shi fatawan da kuma abu ya fatawan da kuma wannan littafi wanda zai mana amfana. Allah isa mu dace. Wata daga cikin masu tambayoyi ta ce tana cikin fitina da bala'i da tashi hankali saboda mijin ya sake ta ya aure wata, ita tana cikin bala'i tana neman addu'a. In wa rayuwa baki ɗaya gyarabawa ne, kuma Allah ya hace mu ne a wannan duniya da igyarbe mu. Amma mu mafi yawa iyalanmu da mu ban da hankuri, nan da nan saki, nan da nan fada, nan da nan saki. Kuma Allah ya ce gyarabawa ne wannan rayuwa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya gyarbe mu ne gan a cikin mu wa zai aikin kirki. Amma zance aure an zauna an yi aure soyayya, amma daga ƙarshe kuma ta bala'i. Yanzu kin gan ciki na cikin tashi hankali. Lala kishi ne ya sa shi kuma ya je bai yi hankali ba, ya zuba da ke je aure wata. To ki roki Allah yanda ke da addu'an da ke nema shine kin tashi da dare ki ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ka zabo mana mafi alheri. Ki ringa wannan a cikin sujadanki a dare. Kuma da akwai hanyar da ke ganin za a yi maku sulhu a yi, in wasu sulhun ba zai yi ba sha nemo wata hanya kuma na auren. Amma a ringa zuciya nisa da faɗa da tashi hankali. Allah ya sa mu dace. Allah ya nemo maki mafita da sauran 'yan wanda suke cikin wannan bala'i. Kishi kuma ba ibada ba ne. A ringa kishi hasada ne. Allah ya baki wani abu a baki so 'yan wanki samu, ke kaɗai ki samu dan wanki mutu. Wannan shine kishi. Kishi hasada ce. Kishi tashi hankali ne. Kishi ba addini ba ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nemi wata ina sai aure ta, ishe ta tura cewa gaya manzo Allah tana da kishi. Shi manzo Allah ya ce shi ya roki mata Allah, Allah ya yi mata. Kishi ba hanya ba ne. Farko dai adawa ce da kiyayya da hasada. Ba so wani dan wanki ci gaba, kai kadai ki tsaya. Wannan mutanen kirki ba sa wannan hasada. Yanzu ga duba bala'in da ka shiga ciki. Allah ya kiyaye. Wata ta tambaya cewa ina da 'ya'ya guda biyu, ɗayan babban ina da arziki, kuma ya ce da ta ce da shi ya fito da zakai ba kaninsa, saboda su biyu ne, kanin shi ba shi da hali. To ya nemo in zaka cikin zaka ibada kanin wani abu a cikin zaka, shi halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Ya halatta. Ba kawai yaro don kai uwan ciyar da kaninka ba wajibi na kanka. Kyautatawa ne da neman albarka wurin Allah da zumunci. Amma kai maka koya masa abubuwan da an ba shi zakan da abin da zai iya riƙe kansa. Ehe. Amma abin da aka bashi kare koma wajen abin da zaka ci ko abin da za abin nan. Zakan daban, ce da shi daban. Saboda haka yi kokara gan cewa an ba shi zakar da zai iya kaman abin da zai yi sana'a wanda shi ma zai iya koya kansa. Wannan zakan ya fi zaka ka ba wani. Amma kar wannan zakan da ka ba shi sake koma a cikin dangi, a cikin abincin naka wanda kake ciyar da su la. Rike je neman abin da zai iya riƙe kansa. Ya iya riƙe kansa shi ka sake shi. Wannan zakka ne da kuma zumunci. Eh. Ko da kai ne kake ciyar da shi, ba laifi ba ne a ba shi zakka saboda in ba shi da shi. Kuma yana daga cikin kanne ne, ba 'ya'ya ba ne. Ya shi ka ba shi, insha Allah. Wata da ta tambaya cewa ta taba aure amma sun rabu da mijinta har kotu ne ya raba su. Kuma tana gan cewa mijin shi ya mata sihiri, ya mata sirri, ya mata asiri. Saboda haka masu neman aurenta in sun zo ba su aurenta su tafi. In kina son zaman lafiya, ciro wannan abu a zuciyanki. Ki mijinki ba Allah ba, ba zai maki komai ba. In lokaci Allah ya yi shi an yi auren. Ke dai wanda suke zuwa gunki ki karɓe su da mutunci da jini, shi Allah ya kawo maki mafita. Ba abin da zai iya ma. Ko ya maki sihiri, in za ki kwanta ki ya ayata kursi. Da kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbil, ka ce bayan an gama ce Allah duk wanda yake kulla maki sharri Allah ya nisa da shi. Ba abin da za su yi ma. Ko ya maki sihiri, shi Allah ya warware maki sihiri. Ayata kursi kafa uku, kul huwallahu kafa uku, kul a'udhu birabbil falaq kafa uku, birabbil nas kafa uku, amana rasulu. A karanta a ringa tawassul, ba rana ɗaya ba ne. Garaje na wajen ku, mutum ya so bi so ce ya yi bai samu nasara ba. A ta yi. Sha ringa hada da addu'a cewa Allah ya maka kariya, Allah ya shiga tsakanin ku da su. Amma kar ki yadda cewa abin da yake samu ki shine ke yi. Ce komai na Allah ne. In ki kuskura ki ce shi ke da iko, shi ke yi maki, shi ke hana ki alheri duka, to ki ba za ki ci nasara ba. Allah ya ba da nasara. Na gode.